Zan yi baitin injiniya da ƙarfi. Ɗan Sagiru Malumfashi namu sufi. Daga nan saka jaba namu murfi. Shi Sadauki arzikin shi ƙarfi. Dubuti gwamnan Dukko.
Masu kallo da sauraronmu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Birnin Kebbi da Sokoto, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a wani shiri na musamman wanda za mu yi fira ta awa ɗaya shur da gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda akan watanni 7 da ya yi akan karagar mulki. Za mu yi tsokaci ne akan yadda ya tarar da gwamnati da abin da yake a yanzu da irin nasarori da ƙalubalen da yake hango za su iya kasancewa a shekaru 4 na wa'adi na farko da al'ummar jihar Katsina ta bashi. Gwamna Radda, barka da zuwa shiri na musamman.
Assalamu alaikum Alhaji Umar.
Jihar Katsina na ɗaya da cikin jihohin da ake ta fama da matsalolin tsaro, kuma matsalolin tsaron nan kamar su ne ke karya lago ba wai jihar Katsina ba, a Najeriya ma baki ɗaya an ga cewa matsalolin tsaro sun karya darajar mulkin ƙasar, sun hana ganin ci gaba, sun hana gwamnati sukunin gabatar da ayyuka na ci gaba da take fata ta samu a wurin al'umma. Za ka duba matsalolin tsaro kafin ka zama gwamnan na jihar Katsina da kuma lokacin nan da ka zama, me kai domin ka ƙara daga inda ka tarar wurin yaƙi da matsalar tsaro ɗin nan?
To alhamdulillahi rabbil alamin, na farko dai za mu ce mun gode ma Allah da ya kawo mu bisa wannan matsayi. Kuma sanin mu ne cewa mun daɗe muna tunanin matsalar tsaron nan wadda ke damun mu. Matsalar tsaro ta shafi jihar mu 'yan shekarun baya da suka wuce. Tun muna jin ta wasu wurare har ya kasance ta shigo cikinmu kuma har ta shiga gidajenmu. Misali, da ni aka kafa gwamnatin jihar Katsina ta mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Lokacin ina shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, sai dai ban daɗe ba cikin gwamnatin, wata 8 na tafi Abuja. Amma dai duk abin da ake yi da ya shafi matsalolin tsaro muna da masaniya a kansu. Kuma gwamnatin ta yi abin da take iya yi wanda har ta zauna ta yi sasanci da wa'annan 'yan ta'adda, amma sasancin bai biya kuɗin sabulu ba, an samu matsaloli. To daga ƙarshe so wannan aikin gwamna da na nema kuma al'umma Allah ya amince, ina sane da cewa wannan shine ƙalubalen da ke gabana. Kuma gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na daure ma wahalhalun neman gwamna. Saboda ina ganin kila akwai gudunmuwa da zan iya badawa da izinin Allah na kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ya zama na garuruwan mu tun muna jin wa'anda ke kusa da dajin har ya fara shigowa ƙananan hukumomin da ba sa kusa da dajin. Tunda ni ganau ne ba jiyau ba, sun shigo ƙaramar hukumar Charanchi, sun zo gidanmu sun kashe ɗan uwana, sun sace ɗan uwana guda wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. So wannan abun yana cikin an mani rauni a cikin zuciyata akan maganar harkar tsaro, kuma yana cikin abun da ya sa na ce ni ko in Allah ya yarda, idan Allah ya bani gwamnatin jihar Katsina, idan duk zan kashe kuɗin jihar Katsina domin in kawo mutanen jihar Katsina zaman lafiya, zan daina aikin komi in kashe kuɗin mu ga cewa mun zauna lafiya a jihar Katsina. Kuma cikin hukuncin Allah, sadda muka zo ƙananan hukumomin nan abun nan ya ta'azzara, a kashe mutane ake ba kai ba gindi, sannan kuma a sace dukiyoyinsu, a ɗauki matansu, a ɗauki 'ya'yansu. Wasu ƙananan hukumomin ma sun kai halin da ba a iya shiga, ba a iya komi, komi ya tsaya, gonaki ba su zo da abubuwa da dama. Kuma lokacin da nake kamfen na in zama gwamna, shi ya sa na ce ni kawai in Allah ya yarda duk inda aka ce ba a iya shiga saboda matsalar tsaro, ina son in shiga domin in ga halin da mutane suke ciki da kuma abubuwan da suka jawo wa'annan matsalolin. Akwai ranar da muna Babban Duhu, aka ce mana ga su can Ummadau sun sace mai garin, sun cika garin. Aka ce mu koma Batsari, na ce ba zan koma ba domin akwai mutane a Ummadau Kuma mutanen nan suna rayuwa, kuma mu je mu ga abin da suke. In dai za mu taho haka da mutane da jami'an tsaro da kowa, a ce mu ba mu iya zuwa, to wa zai je? Muka wuce Ummadau, muka tsaya garin, muka wuce muka je Tsaskiya, wanda kamar nan ne hedikwata ta 'yan ta'addan nan. Muka shiga garin ma, muka fito, muka yi magana da mutane. Sanda za mu fita garin, suka fito suka fara halbin mu da bindigogi. Jami'an tsaron mu suka mai da martani dai, muka kora su. Sannan Allah ya sa muka fita, suka halbi gilasan wasu motocinmu. To wa'annan abubuwan na tsaro mun taho da shi a cikin zukatanmu. So shi yasa kuma ni tuntuni Allah ya sa na yi wani tunani na cewa abin da gare mu ƙasa na magana 'yan sanda da sojoji ba za su iya wannan faɗan ba na su kawo ƙarshen shi. Dalili kuma shine, na farko dai sun yi ƙaranci. A muna da communities, in ka je ƙaramar hukuma ka iske ƙauyuka ɗaya, biyu, sai ka ga ƙauye ya hi 300, ƙanana ƙananan ƙauyuka da suke communities, wanda duka ɗan sandan da ke ƙaramar hukuma ba zai wuce 50 ko 60 ba, wani ma wurin ba su kai 40 ba. Za ka iske idan sun kai 50 ko 40 kuma ba za ka iske bindigoginsu takwas, bakwai. Za ka ga an ce ma serviceable, wa'anda ke iya amfani ba su wuce bakwai ba. Akwai wa'anda sai an yi servicing ɗinsu, sai an abin nan, ba su wuce uku ko huɗu ba. Ya za a yi idan ɓarayin nan suka shiga garuruwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, 'yan sandan ina za su? Hedikwatan ma ba su iya tsare ta. Sannan sojoji sai an buga waya kayan soja ya zo wurin da ake abun, an gama abin da ake, an kashe wanda za a kashe, an gama illar da za a yi. So sai ne tunanin cewa babu ba mu da wata mafita in banda mu nemi yaran da ke wuraren. Ga matasa nan masu jin ƙarfi kuma suna ƙoƙarin kare garuruwansu cikin dare, amma ba su da abun kayan aiki, ba su da babur, ba su da mota, ba su da bindiga, ba su da wani abu da za su sa na jikinsu da zai ba su kariya. So me ya kamata mu yi a gwamnati? Mu ɗauko wa'annan yaran. In muka ɗauko wa'annan yaran, abin da za mu iya yi musu shine mu horar da su. Na farko ma dai tantance su wajen abin da za a zaɓa. Muka zo da farko muka yi tunani, muna hawa gwamnati, abin da muka fara ke. Na farko dai na ce wannan tsarin da muke yi ba zai iya yin amfani ba sai mun kafa ma'aikata ta tsaro a jihar Katsina. Saboda da harkar tsaro tana ƙarƙashin mai ba gwamna shawara ne. Muka ce kamata ya mu yi Ministry of Internal Security and Home Affairs, mu ba ta kwamishina, mu yi mata ma'aikatu da komi, sannan ita mu ba ta alhakin tafiyar da wannan al'amarin. Dan da nan da muka zo muka yi executive order, muka kirkiro da wannan ma'aikata, muka kai sunan kwamishina, aka kaddamar da shi. Muka ce to abin da za mu fara yi, mu fara yin meeting. Muka yi meeting na security da duka jami'an tsaro. Muka ce abin da ke mafita, mu dai ga abin da muka yi kudurin za mu, muna neman haɗin kansu. Cikin ikon Allah suka ba mu haɗin kai, suka ba mu jami'ansu, muka haɗa da namu, muka haɗa da dukkan jami'an tsaro nan na kowane ɓangare. Muka zo muka yi designing form. Kuma Allah ya taimake mu, akwai tsahin sojoji general general a garin nan, irin su General Bindawa, irin su ABM Kaita, Sadiq Kaita da sauransu, da Deputy Inspector General of Police Mai Gari. Mai Gari duk muka haɗa wa'annan manya-manyan wa'anda gare mu 'yan security, suka shiga cikin kwamiti, suka ɗauki alhakin tafiyar da wannan. Muka shigo da kuma 'yan boko wa'anda suke da ilimi wannan, irin su Dr. Abubakar Sadiq na ABU, irin su Professor Sadiq Raɗar da duka sauran wa'annan 'yan boko da gare mu da suke irin wannan fafatakai. Muka jawo su, muka yi kwamiti, muka yi kwamitin ya ba mu shawara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Muka yi designing form. Form ɗin nan da muka yi designing, mai unguwarka ya sa hannu, hakiminka ya sa hannu, mai garinka ya sa hannu, DPO, DSS, chairman na local government, a attesting cewa kai mutumin kirki ne. Kuma muka ƙi yadda da a sa siyasa cikin hidimai. Muka ce ba mu yadda ba, kuma ba a tilasta ma kowane yaro ba. Muka ce a kai forms ɗin nan ƙauyukan da abin ya shafa, kuma sai yaron da ke sha'awa, don in ka ɗauko mutum aikin da baya sha'awar shi, ba zai yi shi ba. Muka tabbatar da an wannan. Muka zo nan muka samu makaranta, muka gyara makarantar nan, muka aje yaran nan su wajen 2,600.
Kuma kafin mu ɗauke su, da aka gama screening, sai da muka yi musu biometric. Kowane sai da muka ɗau printing ɗin shi da hoton shi a kwamfuta, muka tabbatar daga inda suke. Sannan muka zo muka fara horar da su. Kafin mu fara horar da su, sai da muka kawo jami'an NDLEA suka yi mata test na maganin ko suna shaye-shaye, muka yi masu test na ko kwalwarsu na da kyau, muka kawo medical team na sojoji da 'yan sanda suka yi screening lafiyarsu da jami'an lafiya ta hukumar lafiya ta jihar Katsina, aka tabbatar da lafiyayyu ne, sai muka shiga aiki na screening, aka gama.
Mu shiga aikin screening, mu koma baya inda ka ce akwai wasu ƙauyuka, garuruwa inda babu isassun kayan yaƙi ko jami'an tsaro ma. Amma kuma gwamnatin tarayya da ta jiha, muna da labarin cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe gurin samar da kayan yaƙin nan da bindigogi da ba da allowance allowance da ƙara ɗaukar ma'aikata ma da sauransu. Shin wannan baya tasiri ne, ko kuwa ba a ɗora kuɗin akan abun da aka ɗora su su yi ba?
Akwai operation kala-kala da ake. Akwai operation Rawar Daji, operation kala-kala, Operation Mesa, duk suna nan. Kuma wasu wurare za ka iske an kai formation na sojoji, suna nan suna ta zama a wurin. Wasu ma sun saba da wuraren, har suna noma wurin, har suna auratayya a wuraren, so sun zama ma kamar 'yan garin. Zan iya ba da misali, lokacin da muke yawon neman zaɓe da muka je Dungun Ma'azu, akwai checkpoint na sojoji a wannan lokacin. Muna wuto checkpoint ɗin sojojin nan, muka ga bandit bisa baburansu da bindigoginsu, ido da ido, ba wai labari ba. Sannan daga nan inda checkpoint ɗin sojoji suke, suna ganin su ma suna ganin su, mu ma muna ganin su. So abun ya ɓace ƙwarai da gaske. Akwai bara gurbi a cikin hidiman nan, akwai mutanen da ba so suke yaƙin nan ya ƙare ba, akwai kuma waɗanda ke yi tsakaninsu da Allah. Za ka ga sun yi har suna rasa rayukansu. So abubuwan ne, abubuwa ya lalace ƙwarai ga harkar security, ya zama kamar kasuwanci. Mutane na amfani da harkar tsaron, wasu suna azurta kansu, wasu kuma suna bin abin da suka ga dama. So wa'annan abubuwan suke hana, kamar yanzu operation ana yi ai ba ba a yi ba. Akwai radda na taso ina gwamnan jihar Katsina, tun daga Kaduna taho ƙarfe 12n dare na baro Kaduna. In ban da ƙahur da na ga checkpoint ɗin sojoji da 'yan tumaki da na ga checkpoint ɗin sojoji, ko ɗan sanda ko soja ɗaya ban gani bisa hanya ba har na shigo garin Katsina. So kuma abubuwan nan da ana ko mu nan a jihar Katsina, ba watan da ba mu kashe fiye da naira miliyan 200 zuwa 250 wajen ba da allowance da kuɗin man motocin patrol da duka dai allowances ɗin da kake tunani ana ba da. Muna biyan allowances na personnel over 900, kowane ana ba shi 1,500 wata kwana 30 a cikinsa. Duk abubuwan nan muna yi, ba formation ɗin da ba mu ba da, federal government ma na ba da. Amma dai abun ya ƙi kaiwa ƙarshe, kuma result ɗin da ake son a samu an gaza samu. Saboda yawanci response time ɗin daga lokacin da za a kira a ce wane ya je wuri kaza, an gama abin da ake. So the only way da za ka iya magani wannan abun, a ce ka ɗauki 'yan cikin garin wanda ke iya yin abun a garinsu.
Amma a ce jami'in tsaro yana hango 'yan ta'adda, 'yan ta'adda suna ganin shi, kuma ba a yi komai ba, har ma kila su je su kai hari wani wuri, ko sun biyo hanya ne sun yi harin za su koma cikin dabbar su da dai sauransu, kuma a ce ba ɗauki matakai ba. Kuma akwai jiragen sama, waɗanda jiragen nan abin da ake fata shine duk gudun ɗan ta'adda dai ba zai kai gudun jirgi ba. Shin a duk lokacin da ake irin wannan ba a samu sojojin sama, jiragen sama suka kai ɗoki wa na ƙasan ba idan ma yaƙin ya fi ƙarfin na ƙasa ɗin ne?
To ana zuwa, ba wai ba a zuwa ba. Amma dai ni har yanzu ban ga wani tasirin zuwan ba da rashin zuwan shi, tunda ni dai ban samu rahoton da aka ce mana an je an kai harin an kashe ɗan ta'adda 1000 ko 100 ko 30 ko 20 ko abu nan. Sai dai maybe kila a kashe ɗan fashi ɗaya ko ɗan fashi biyu da sauransu. Amma dai ni ban ga wani kamar irin wani wanda aka irin yanayin wanda aka taɓa yi a Zamfara ba, wanda aka kashe wajen 'yan ta'adda 100 da sauransu. Kuma duk sadda muka samu information Na cewa ga abin da ke faruwa, muna sanar da wa'anda ya kamata mu sanar da su, kuma ana zuwa har coordinate muke badawa, coordinate na wuraren da ake ko meeting za su yi, muna samun information kuma muna faɗa cewa wato matsalar da ake fuskanta sai an kalli kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Muddin za a ce kana gwamnan jiha baka da control na jami'an tsaro, sai dai a ce maka chief security officer wanda bai da wani amfani. To babu amfani, because in ba a kalli wannan ba aka ba jihohi dama. Da ina cikin mutanen da ni ba mu yadda a yi, ban yadda a yi state police ba, amma yanzu da na ga uwar bari kuma na ga matsalar da ke akwai a ƙasa, to na ce dole in wannan ita ce mafita. Don da na yi Katsina Community Watch ɗin na ga ƙohoi, domin dama abin da ake gudu da 'yan sandan cikin gida, kada 'yan siyasa su riƙa amfani da su su musguna ma 'yan adawa wa'anda za su yi adawa da su. Amma sai mun kalli harkar tsaron fiye da harkar siyasa, kuma an sanya wasu dokokin da ba za a iya juya abun ya zama harkar. To yanzu ba akwai soja ba, akwai ɗan sanda, kuma duk ƙarƙashin shugaban ƙasa suke. Yana hana jam'iyyar shugaban ƙasa ta faɗi wata jiha idan mutane sun ce jiha nawa shugaban ga sojojin ga 'yan sanda. Hatu dan wannan dalilin sai ka ce ba za a yi 'yan sandan cikin gida a jihohi ba. Ai mu mun gani duk mutumin da idan ka sa shi aiki ya ƙi ba ka iya hora shi, aikin banza ne. Kana ba shi kuɗi ya karɓa, amma ba ka iya hora shi. Don in ka ce mai ya je ya jefa bom, sai ya buga ma wani a Abuja in ya ce ya je ya ji. In bai ce ba, ba yadda za ka yi da shi. Kuma ba gobe ba ka iya cewa na kore ka saboda na baka umarni ka ƙi zuwa. Iyaka kai reporting ɗin shi, in an ga dama a mai wani abu, in ba a gani ba a ƙyale shi, ko ba yadda za ka yi.
Yanzu abun baya ɗore maka kai cewar al'ummar jihar Katsina alal misali sun san inda dabar 'yan ta'addan nan suke? Domin ko mu'amalar mu da mutanen gari mun sani, ƙauyawa sun san akwai dabar wani wuri kaza, akwai anguwar kaza, wani na dan uwan wani ne, ga dabar su da sauransu. Shin idan akwai bayanai da ke nuna ga dabar 'yan ta'adda inda take, a fahimta ka me yasa ba a zo a kai hare-hare?
To ai ba ma wai wasu, ni ma na sani. Dan nima information ɗin da nake samu, ai ana gaya man suna wuri kaza, suna kaza, suna kaza, ana kaza. Iyaka information ɗin ni ma in gaya mai bindiga cewa ga inda abun nan suke, ya kamata a je a yi ma mutanen nan. In ba su je ba, ya za ka yi da su? Duk wanda kai zai ce maka kila babu kayan aiki, sai an kawo APC, sai an kawo kaza, sai an nemi tallafin wasu, sai an yi shiri, sai an shirya operation. So you don't have any option, but thank God ma mu a jihar Katsina jami'an tsaron da gare mu manyan suna ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. In mun kira suna yin bakin gwalgwado abin da suke iya yi. Akwai restriction kan, akwai constraints, ba yadda mutane, akwai tarnaki, ba yadda mutane suke tunanin abin haka yake ba. Domin su ma ai suna da rai, suna da iyali, suna da 'yan uwa. Amma kuma duk da haka ai mutum shi ya zaɓi cewa zai yi aikin da zai tsare ƙasar shi. So idan ka zaɓi irin wannan aikin, kamata ya kuma duk ƙarfin da kake iya ba da ka ba wannan aikin ƙarfin domin a samu a biyan buƙata. Kawo ƙarshen tsaro na Allah ne, amma abin da Ubangiji ke so koyaushe a nuna cewa ana son a yi abun kuma a yi shi tsakani da Allah, sai taimakon Allah ya shigo. Amma muddin zuciya daban aiki daban, to ba za a samu biyan buƙatar da ake buƙata ba. Kuma ai matsalai shi yasa na ce ta hi ƙarhin ta jami'an tsaro, ta hi ƙarhin ta gwamnati, ai ta al'umman ma ce. Duk garin da ake kai ma hari, ai akwai ɗan garin wanda akwai uwar shi garin, akwai uban shi, akwai ɗan uwan shi, yake ba da labari a zo a musguna masu a ci mutuncinsu saboda naira 5,000 ko 10 ko 20. Shi yasa duk abin da ake samun kuɗi cikin shi yana da wahala a kawo ƙarshen shi. Jami'in tsaron zai samu kuɗi cikin harkar tsaron, shi mai zaman banza mai ba da labarin shi ma zai samu kuɗi, shi ma ɗan ta'addan ya samu kuɗi. To duk abin da ake samun kuɗi so yana da wahala ka ga abin bai yi wahalar daƙilewa ba. Shi ya sanya ake ta fama, ake ta fama, ake ta fama. In dai za ka kama wani malami yana limanci, yana limamin gari, tunda an taɓa samun kes ɗin nan ƙasar Batsari wanda informer ne.
Wanda ake zaton shi ya kamata ya horar da zukatan mutane saboda tsoron Allah da sanin Alkur'ani dai. So duk abin da kuɗi suka yi involving, sai an kai zuciya nesa.
To yanzu da yake kun haɗa runduna ta 'yan ƙasa, matasa waɗanda aka ba alhakin sa ido ko ba da bayanai ko yaƙar wannan ta'addancin, kwalliya shin ka hango za ta biya kuɗin sabulu, ko kuwa lalurar kuma ta wuce ma amfani da 'yan ƙasa gurin wannan yaƙi?
Wallahi tallahi, wannan abun, ni dai abun da na gani ƙasa da rahoton da nake gani, wallahi kwalliya na biyan kuɗin sabili. A jihar Katsina yanzu wallahi mun samu sauƙi ga matsalar tsaro ya yi kashi 50% na yadda muka iske halin da ake ciki. Akwai kasuwannin da ba su ci yanzu suna ci. Akwai garuruwan da ba a iya zuwa da daddare, yanzu ana zuwan su da daddare. Akwai garin da ƙarfe 4 ba ka iya shiga, ana zuwa yanzu. Mutane na zuwa gona suna ɗauko amfaninsu. Wato an samu sauƙi. Garuruwa irin na Faskari, har Faskari ran nan ciyaman ɗin ya zo ya bani rahoton cewa kwana 18 ba su samu hari ba a duk ƙaramar hukumar Faskari. Da kau ba inda ya kai ta masifa. Yanzu a jihar Katsina wurin da ya ɗan rage mana muke da matsaloli sosai Ɗan Musa Local Government. Ɗan Musa Local Government har yanzu ana samun matsaloli a Ɗan Musa Local Government, amma kuma muna yi mashi shiri na musamman na yadda za mu tasan mashi. Sannan sai pocket of it akan samu a garuruwa irin su Safana. Akwai wani ɗan rukuni a Safanan nan inda ke matsa mutane, shi ma muna yin bakin gwargwado. Yanzu haka kayan ku zo wannan interview ɗin muna Safana muna taro, aka gaya mana cewa garin Zakka ga su can ana taba ta kashe su da 'yan ta'adda. Muka tashi daga wurin taron, muka tsaye da taron, muka yi addu'a, muka tafi Zakkai. Muka tafi da jami'an tsaro, muka samu wani yaro an ɗan halbe shi cikin yaranmu, su kuma ga su can bayan wani tsauni suna taho harbe-harbe. Muka je da muka kira sojoji, muka kira da su yaranmu 'yan community watch ɗin suka zo na Batsari da na sauran wurare suka kawo ɗauki. Yanzu haka dai na baro su ana ta yi. Dama abin da ya tada mu hankali, wasu yaranmu guda biyu ne suka shiga suka bi bandits ɗin, kuma ba a ƙara jin su ba, kuma ba a samu communication da su. Amma yanzu labarin da na samu kafin mu fara interview ɗin nan, ashe sun yi kwantan ɓauna ne wani wuri da suka ga bandit ɗin dan kasu ji labarin, suka kashe abun magana su. Sannan da yanzu an fiddo su, sun fito sun yi reuniting da sauran mutane. So wa'annan abubuwan har yanzu akwai 'yan pocket na wa'annan. Za ka ga cewa guts ɗin ya isa. Mutanen nan da rana suka shigo garin Zakkan nan, da rana ƙarfe 11, 12 suna cikin garin Zakkan nan. Ga kuma akwai mobile, akwai 'yan security jet, but suna da yarin ɗinsu, saboda za su zo da bindigogin da suka hina jami'an tsaron suna halba. Amma dai tsakani da Allah abubuwan nan yanzu in ka je ƙasar Jibiya, yadda Jibiyan nan take kullum sai an kashe mutane. Yanzu Jibiyan nan ta yi sauƙi, har ƙarfe 12n dare za ka tafi garin Jibiya. Yaran nan in ka ga irin aikin da suke yi, wato sai ka ɗauka cewa kamar sun shekara 20 suna aikin soja ko aikin ɗan sanda. Kuma za ka ga irin kishin da ke wurinsu. To wannan shine dalilin ɗauko ɗan wurin, saboda duk sadda zai yunƙura ya tai wurin bandit ɗin yana tuna baban shi da suka kashe ko maman shi ko ƴar uwar shi da suka ci zarafinta. Kishin da yadda za ka tai da zuciyarka ba iri ɗaya ba ne da wanda za a kawo daga Enugu ya tai ya kare mutumin Batsari, ba zai yiwu ba. Ko mutumin da za a kawo daga Damaturu ka cewa ya zo ya kare maka mutumin da ba zai yiwu ba. Kuma ni yanzu in za a bani dama, kuma na gaya ma shugaban ƙasa, duk ɗan sanda a maida shi jihar shi, duk soja a maida shi jihar shi. In za ka bari a kashe 'ya'yanka ko 'yan uwanka, ka bari a kashe su. Kowa a maida shi jihar shi. Domin in aka maida jihar ka akwai kishin wa'anda kake mu aikin, kuma su ma sun san kana wurin ka bari ana yin abin da ake. So ina ganin kamata ya duk wanda kamar misali a ɗan sanda yake rank wanda bai kai assistant commissioner ba, a maida shi jihar shi. Duk wanda ke soja wanda bai kai rank na major ba, a maida shi jihar shi. Saboda wannan abun shi zai sanya wa mutane kishi na su tsaya su kare mutanensu. Ba ka tunanin magic daga anywhere. Shi ya sanya in na ji mutane suna surutai a gidajen rediyo da talabijin sai in ta mamaki.
Saboda su abun bai shahe su ba, shafa labari shuni suke, ko su burge, ko su nemi kuɗi da magana, ko kuma su biya wata buƙata ta siyasa. Kana ana kashe mutane, ana raping matan mutane da iyayen mutane, kai kana mai da maganar tsaro maganar siyasa.
Amma ka ce ka yi magana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu akan irin matakan da kake ɗauka. Shin me matsayinsa akan matakan, idan aka yi la'akari da cewar akwai wani ɓangare na jami'an tsaron shi da ke sha'awar a yi sulhu da 'yan ta'adda?
To gaskiya ne, ni dai lokacin da na je wurin shugaban ƙasa, kafin ma in mai magana, shi ya min magana cewa ya ga taron da na yi Katsina, ya ga ƙaddamar da ya ce ya sa man albarka cewa abun da na yana da kyau, kuma in wasu jihohi za su yi irin wannan abun za a samu sauƙi with effort shi da yake yi na ganin an kawo ƙarshe. Amma ba a rasawa akwai mutanen da su irin tunaninsu shine a yi sulhu. To mu mun yi sulhu Katsina, sulhun bai biya buƙata. Bayan an yi sulhu ma har kuɗaɗe aka ba wanda aka yi sulhu in an anshi bindigogin su kawo matattar bindiga a ba su kuɗin da ya yi kuɗin bindigar su da suka kawo. Ina suke yau? Har gidaje nan an kawo su an zannar da su cikin gari, suka gudu suka tafi suka ci gaba da abin da suke yi. Ba zai biya buƙata ba. Ita gwamnati ita ce last point. Ita gwamnati ita ke da haƙƙi na ta kare mutuncin mutane da dukiyoyinsu da alheri arzikinsu. So idan gwamnati ta ce ba za ta yi wannan abun ba, wai tana da rauni, za ta zo ta zauna da 'yan ta'adda. Yanzu akwai abun da aka yi a jihar Katsina wanda ya tada mutane hankali, suka yi ta mana koke-koke. A ƙasar Faskari aka je aka zanna da sojoji da bandit cikin garin Fankama da rana Allah, suka zo da bindigoginsu bisa babur, suka je primary school suka zanna da sojoji. Some of the bandit ma akwai uniform ɗin sojoji a jikinsu. Suka zo suka zanna a primary, aka ana sulhu. Mutanen da suke kashewa suna gani, aka zo aka zanna aka yi wani abun suka tafi. Mutane suka yi ta kukan cewa yau ga mutanen da ke kashe su kirki suna ganin su baya da za su yi da su. Sun zo ana zauna ana sulhu da su. Wani ma da uniform ɗin, akwai wanda na ga bidiyo ɗin da uniform. Mu a nan jiha ba musamman an yi ba, sai da muka ga bidiyo na yawo a kafafen yatsa labarai muka san an yi. Wannan abun ya tada mu mutane hankali. Ni abin da nake tunani, ko za ka yi sulhu da ɗan ta'adda, ka yi sulhu a point of kana da ƙarfi, ba ka yi sulhu a halin da kake da rauni ba. A'a, mu gwabza. In muka gwabza, in kai rauni, to in ka ɗaga hannunka ka ce mu zauna mai sulhu, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an yi sulhu. Ko yaƙin aka je, in ana cikin yaƙi, wanda ake yaƙi da shi ya ɗaga hannu ya ce na bi, na bi ka ya Rasulullahi, sai a yahe mashi, sai a zo a zauna a yawon. Akwai wanda ma a fagen yaƙin ya ce la ilaha illallah, wani sahabi ya dace kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya za ka yi da jinin shi wanda ya ce la ilaha illallah? Ai duk mutumin da ya yadda da a yi sulhu da shi, ai amincewa ake yi a matsayin ku na gwamnati, sai in ya ci amana ga abin da kuka tsara da shi. Amma ba zan je cikin daji ina yawo ina neman ina ɓarawo, ina ɗan ta'adda, ina mai kashe mutane, zo mu yi sasanci da kai, wallahi ba zan ba, sai dai in rasa raina, wallahi ba zan ba.
To amma yanzu akwai matsin lamba da ake cewa ana yi wa gwamnoni waɗanda ke kafa rundunonin 'yan ƙasa masu kare al'ummarsu cewa a yi maganar sulhu ita ce mafi a'ala. Wannan matsin lambar ya kawo gare ka? In ya kawo gare ka, ya za ka yi?
Ko ya kawo rina ko bai kawo rina ba, akwai maganar da ba zan so in yi ba. Ko ya kawo rina ko bai kawo rina ba, ni dai nan wurin da nake a jihar Katsina, wannan ofishin da nake zanne, doka ta kawo ni kuma al'umma suka zaɓe ni. To wallahi abin da mutane na ke son su yi, suke son in yi, shi zan yi, ko da bai ma wani daɗi ba, ko da kuma ya yi ma wani daɗi. Ni abin da ke primary assignment ɗina yanzu, me zan yi in taimaki mutumin jihar Katsina? Dan shi ya zaɓe ni, dan yana ganin cewa zan iya yi mashi abin da ya dace. Amma ba a rasa wasu mutane su kalli cewa abin da muke yi mu ba daidai muke ba, kamata ya yi sulhu. To ni kuma ban kalle shi a wannan ɓangaren ba. Ni kuma abin da nake kallo, mu yi abin da muke iya yi a matsayinmu na ɗan adam, kuma Allah zai kalli zuciyarmu zai taimake mu. Amma idan aka zo wurina aka ce mana ana son a yi sulhu, to zan yi sulhu. Amma ba zan je neman ɗan ta'adda ba in ce mashi taho mai sulhu, a ina tsoron kakkai abin da kake yi ka zo kai sulhu.
To da sulhun da rashin sulhun mu ya aiwatar? Ba yanzu an da suka fara sulhun daga Abuja ba, ba ana ta sulhun ba, me aka fasa? Kullum sai an kashe mu wani, kullum sai an yi kidnapping wani. Me sulhun ya amfana? Ba abin da ya amfana su.
Idan dai gwamnatin tarayya ko sojojinta suna sha'awar a yi sulhu, wannan alama ce da ke nuna cewar 'yan ta'adda sun fi ƙarfin jami'an tsaro na gwamnatin tarayya ko?
Ba ma dai gwamnatin tarayya ba, ko kai wani ke musguna maka ka ta gidan shi ka roƙe shi ka ce mashi zo mu zauna mu sasanta, a yana ga rauni ka gani, kila da kana iya kashe shi ko da kana iya maganin shi da baka nemi wannan ba.
Shiri na musamman da muke kawo muku da gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu ɗan huta kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka shafi mulki a jihar Katsina tare da shi, sai a dakace mu.
Takarar mijinta ce ku fidda ni cikin laruri. Da za ya iske jaje jaje sai ya ja su su kuma. Rabu ne ya baka dama.
Ko su so ka ko su ƙi ka, Rabbi ne ya baka kai ma.
Ba ruwan kaɗan a gulla za mu zo batun ka kai ma.
Duk Raɗɗa gwamna Raɗɗa.
Daga ɗan barke na je Funtuwa har na leƙa Shema.
Katsina kai ta bawa dama.
Jam'iyyar su ɗan agulla ma a nan ta fara suma.
Duk Raɗɗa gwamna Raɗɗa.
To madalla, shiri na musamman ne muke kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM tare da gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda. Ɗazu mun tattauna abubuwa da yawa akan matsalolin tsaro da maganar sulhu da rundunar da kuka kafa domin ta sa ido ta yaƙi ta'addanci tare da goyon bayan jami'an tsaro da kuma al'ummar jihar da sauransu. Idan muka dawo maganar mulki a jihar Katsina, a watanni 6 zuwa 7 da ka yi, me ka ga, me ka isko, kuma me kake domin ka inganta daga inda ka karɓi mulki?
Wato alhamdulillahi, mun dai zo cikin yanayi da ake cikin na harkar tsaro, kuma an zo cikin yanayi wanda tattalin arzikin ƙasanmu ya sha wahala, kuma especially mun zo lokacin da kuma aka ɗage tallafin mai, kuma wanda mutane suka fada cikin wasu matsaloli na rayuwa. So abu ne wanda sai ka yi ka zama ka buɗe idanunka ka saurari halin da jama'a suke ciki. A matsayinmu na gwamnati lallai mun san cewa mutane sun shiga wani hali na rayuwa, kuma duk wanda ya ce maka ba a shan wahala ko mutane suna jin daɗi, yaudarar kan shi yake. Domin duk inda da kake zuba mai, yanzu za ka ga ƙarancin albashi 30,000 ne. Za ka ga wannan 30,000 ɗin ko motar ka lita 50 take sha ba ta cika maka lita. So in ka cika lita kuma akwai sayan abinci, akwai kuɗin makaranta, akwai kuɗin asibiti. So rayuwa tsakani da Allah. Sannan kuma kayan abinci sun tashi. Za ka ga an sai da hab an kai an sai da buhun masara wajen 50,000 da wani abu. To farkon da muka zo dai mun kalli halin da jama'a suke ciki, muka ga yaya za mu tallafa musu su samu ɗan abinci ga waɗanda suka fi rauni a cikin society, wanda kuma da palliative ɗin da federal government ta ba da da abin da muka yi mu a jiha, duk mun yi ƙoƙari mu ga mun yi mitigating ɗin, mun kawo sauƙi a wannan halin rayuwar al'umma. Na biyu kuma mun kalli tattalin arzikin jihar. Abin da za mu fara yi shine, kamar mu a jihar Katsina za ka ga mafi yawancin abin da muka dogara da shi abin da ake ba da daga Abuja ne. In ka kalli kuɗin shiganmu suna da ƙaranci. In ka kalli harkoki na sana'o'i suna da rauni. In ka kalli aikin noman da muke yi wanda jama'a kanshi suka laru su ci abinci, wanda kashi 90 na jama'a kanshi suka laru, a wasu ƙananan hukumomin ya samu rauni saboda matsalar tsaro. So dole abubuwan suna tahiya hannu da hannu, da tsaron da kuma tattalin arzikin al'umma. Kan wannan dalili ne muka ga babban abin da za mu fara yi wanda shi ne zai kawo mana zaman lafiya da kuma tafiyar da gwamnati cikin sauƙi shine mu riƙa ɗore abubuwa inda suke. Na farko dai muka fara cewa naɗe-naɗe na mukamai a cikin ma'aikatan gwamnati za mu riƙa yin shi bisa cancanta.
Wanda ya cancanci ya samu wuri baya buƙatar ya san gwamna, bai buƙatar ya san kwamishina, bai buƙatar ya san wani mutum. Mu yi abin da za mu yi, because in ka kalli mutanen jihar nan, kashi 98 na mutanen ko 29 na mutanen jihar nan talakawa ne. Kashi 1 ko 2 ne na elite a jihar Katsina, wa'anda kuma in ba a yi sannu ba su ne ke cin gajiyar mafi yawancin abin da gwamnatoci ke yi. Sai muka kalli cewa mu fito da tsarin da zai riƙa taimakon mutumin da bai da ƙarfi, wanda shi yake buƙatar taimako amma baya da mai iya taimaka mashi ya samu wannan. Shi yasa tun da na zo da muka sauke famanan sakatarori, sai muka ce a yi jaraba. Aka samu wajen mutum 200 da wani abu da suka cancanci su zama famanan sakatare tare da waɗanda ke bisa muƙama. Muka ce a yi masu jarabawa ta cancanta, muka kawo mutane aka yi masu jarabawa ta cancanta, kuma aka zaɓi mutane bisa ga cancanta suka zama famanan secretaries. Abin da ya sa muka faro daga gare su don ƙwarya tafi ƙwarya. Daga ƙasa idan za a taho yanzu duk wani promotion examination da za mu yi a Katsina, mutane za su je su zauna jarabawa, wanda ya cancanci a promoting ɗin shi to the next level a promoting ɗin shi, saboda a inganta aikin gwamnati. Shi aikin gwamnati shine kaman tsani wanda za a bi na kawo ci gaba a jiha. Muddin idan akwai baka yi reorienting ɗin minds ɗin ma'aikata, to za ka ga aikin da kake son ka yi ba za ka iya cin mashi ba, ko in za ka yi shi a cikin wata 10, to sai ka yi shekara 10 sannan ka yi shi. To mu kuma mun zaburo da son cewa muna da sanin cewa shekara 4 ce mutanen jihar Katsina suka ba mu mai masu aiki wajen wannan lokaci. So tunda muna sane da wannan, so ba za mu bari wani kuma ya mana ƙafa angulu ba, ya riƙe ƙafafuwan mu ya hana mu sauri, ya hana mu motsa. To amma idan muka samu muka gyara system, to yanzu wannan reform ɗin mun ƙaddamar da shi kuma muna kan shi, kuma system ɗin.
Wannan reform ɗin, wato sauyi ko gyara ko garan bawul da kuka fara ƙudurin yi, shi na tattare da wani ƙalubale kamar 'yan neman alfarma ko matsin lamba ko ƙoƙarin a nemi kar a yi hakan?
To dama abin da ke kawo wannan abin saboda ba a sa tsari ba. Tunda na shiga gwamnati na ce tsakani da Allah, in dai za ka zo gidan gwamnati ne ka ce in naɗa wani bisa kujerar da bai cancanta ya naɗa ba, ka zo, don ba zan so a samu matsala ba. Amma idan za ka zo ka ce mani ga wani an bashi amma ga wanda ya yi cancanta an cuce shi, to ka zo mani da wannan complaint, in Allah ya yarda zan yi maganin abu. Yanzu nan wannan satin da muka zanna Executive Council na jihar Katsina ran Laraba da ta wuce, an kawo report da kwamishinan ilimi ta kawo mamu. Mun sa a ɗauki ma'aikata 7,325 a jihar Katsina, an yi masu jaraba. Shi ma cewa muka ba mu yin allocation, da abin da aka sama a ce wane kawo 10, kai kawo 20, daidai girman rigarka, ka kawo mutane ko sun iya ko ba su iya ba su shiga aji su yaɓa abin da suka ga dama su yaɓa. So muka ce a'a, za mu ɗauka, amma kowane ɗan jihar Katsina yana da damar ya taho ya yi jarabawa, wallahi wanda ya ci shi za mu tabbatar da shi. Aka yi wannan abin aka gama lafiya, har ma mun sa ranar da za mu zo mu ba su takardun ƙaddamarwarsu a fara horar da su sannan su shiga aji. A kwamishina ta kawo min report cewa an sanya mutum 152 cikin wannan list ɗin mutanen da aka tantance, wa'anda ba mu san ta ina suka shigo ba. Don consultants ɗin da muka ba sun kawo mu rahoton cewa mutum 152 da suka ga sunayensu ba su cikin sunayen wa'anda suka zau da jaraba. Akwai ko mutum 11 wa'anda su kuma sun ci jaraba amma an ƙara masu maki fiye da abin da su suka ba su, an ɗauke su. Akwai kuma wa'anda su kuma mutum 22 sun zanna jarabawa sun ci amma an cire sunayensu. Nan take na ce mutum 22 da suka ci jarabawa aka cire sunayensu don ba su san kowa ba, a dawo da su. Mutum 152 a cire su cikin sunayen har sai an tabbatar mana da bayani. Sannan mutum 11 nan a maida su bisa makin da aka ba su da jaraba ta ba su, in ta sa sun ci a wuce da su, in ba ta sa ba kuma a nemo wani wa'anda suka yi wannan abin domin mu hukunta su. Abin da duk ke jawo matsala a ƙasar nan ba hukunci. Mutane za su yi ta yin laihi ba a hukunta su, amma mu za mu hukunta su. Mutane da yawa su neman magana a ce ya kamata mai girma gwamna ka bi a hankali abin nan, saboda za a sake komawa zaɓe, za a yi kaza, za a yi kaza.
Na ce na gode ma Allah da ya bani shekarun nan 4. In ya sake bani dama wurin shi na nemi wa'annan hudun da ne bani da matsala. Amma dai wannan amanar da aka bani ta shekara 4 zan sauke ta. Bakin abin da na sani, akwai abin da ba zan iya sani ba a matsayina na gwamna. Akwai abin da ba zai zo kunne na ba. Mutane da yawa sun ce mani in bi ta social media, in daina WhatsApp, in daina Facebook, in daina abubuwan social. Har gwamnoni yan uwa duk sun bani shawara, kullum za ka yi ta ganin abin ɓacin rai. Ina gani, ba wai ban gani ba. Dan ina gani wani yaro zai shiga bai ma san abin da yake ya zage ka, ko ya wasu magana, wata maganar da bai ma san ina aka nufa ba. To amma duk da haka ina samun information. Dan ana kawo mani kuka ga wanda bai isa ya iso wurina ba ya kawo min kuka. Yana wo man sako duk daren Allah in na kwanta. Ina ware awa 1 zuwa 2 sai na bi duk saƙon da aka turo mana na gan shi. Dalilin da yasa nake bi, da na ga na zalunci to nan zuciyata take, sai in ɗauke shi, sai in yi ɗauke mataki, sai in tura ma hukumar da abin ya sha, sai in kawo kwamiti. To kaga wannan abun yana bani damar in sani. In na rihe bani kallon wannan abun, za a yi ta cutar mutane, ban san ma inda aka nufa ba. To wannan ɗaya kenan na wannan reforms. Mun shigo da reforms kala-kala na ganin in ba mu yi wannan tsarurrukan ba, ba za mu iya cin nasara ba. Yanzu haka hawan mu gwamnati mun kusa kai doka ta kai 10 a State Assembly, kuma sun yi passing about shidda ko bakwai na cikin dokokin nan da duka ya kamata sai muna da su sannan mu iya yin wasu abubuwa, ƙudurori da muke son mu. Akwai tsare-tsare da muke da shi da dama. Akwai tsari na ilimi, akwai tsari na noma wanda shine ginshiƙin tattalin arzikin jihar Katsina. Duk wanda bai kalli ɓangaren noma ba, to ba za a samu abin da ake buƙata ba.
Kana bayanin bin ƙa'ida da ɗaukar matakan kare abin da zai zama a yi ba daidai ba ko a yi rashin gaskiya. An yi shekara shekaru mafi yawan gwamnatocin Najeriya ana ganin sun mai da kuɗaɗen ƙananan hukumomi kamar kuɗaɗen aljihunsu na baya, su ke kamar gudanar da waɗannan kuɗaɗen. Shin a nan jihar Katsina me kake yi a kan asusun na haɗin gwiwa da ake cewa akwai tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi? Kuma ka duba matsin lamba da shugaba Buhari kafin ya sauka mulki ya yi ta yi cewa a baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, amma har ya sauka ba a samu wannan biyan bukatun ba. Me matsayinka akan baiwa ƙananan hukumomi 'yanci na cin gashin kansu?
To alhamdulillahi, ai ni shugaban ƙaramar hukuma ne a wani lokaci. Na daɗe bisa kujerar, na san halin da ƙananan hukumomi suke. Kuma hidimar na san gaba kura baya sayaki ne. Abin da nake nihi gaba kura baya sayaki, a jihohin gaskiya ne, wasu jihohi da dama suna ɓarna da kuɗaɗen local government. Wasu jihohin kuma suna yin abin da ya dace da ƙananan. Wasu kuma ƙananan hukumomin ana ba su, su ma suna ɓarna da dukiyar mutane, babu control. So gaba kura baya sayaki ne. Kuma yawanci duk abin nan da gwamnoni ke yi, ai suna yin shi kan shari'ar da babbar kotun koli ta ba da na cewa su ke da damar su yi haka. Amma consciously ni na san damar da aka bani lokacin marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya ba mu dama ƙwarai da gaske a matsayinmu na ƙananan hukumomi. Mun yi ayyuka na alheri wanda har yanzu in muka shiga ƙananan hukumominmu yana ƙara mu daraja da martaba da mutunci. So ni in zan zama gwamna, ni ma ya kamata in yi abin da zai ɗaga daraja da mutunci da kuma haɓaka ƙananan hukumomi su ci gaba. Amma tsarin da na zo da shi irin tsarin da ya zo da shi. Tsarin da marigayi Umaru Musa Yar'adua yana ba mu kuɗi, amma yana tsarewa ya tabbatar da abin da aka ba da kuɗin a aike shi an yi. Sannan kuma muna yin joint project, abubuwan da suka shahe mu suka shahe ƙananan hukumomi, jiha da ƙaramar hukuma su haɗa kuɗi su yi abin da ya dace domin ci gaban mutane, kuma jihar ta sa idanu. Marigayi Umaru Musa Yar'adua ya samu jajirtaccen mutum, Alhaji Abu Dan Malam Karohe, da ya riƙe mashi amana, wanda mu da muke ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi, mun yi ƙarhin ƙarya mu ce mun zo mun ba shi cin hanci domin ya bar mu mu gudanar da abin. Gaban mutane zai tara ya ce wannan ɓarawo ne, an ba shi kuɗi ya ƙi muku aiki, ga kuɗin da aka ba shi, ku tsare shi sai ya ba ku kuɗin. Duk wa'annan abubuwan sun faru. So shi yasa muke son mai koyi da wannan. Tun da na hau, ina hawa shugaban ƙaramar hukuma muka zanna da su, na ce su kawo project ɗin da suke so.
Suka kawo man project na 1.8 billion, na sakan musu kuɗi, suka tai suka yi project ɗinsu. Wannan yanzu kayayyakin tsaro da muka sayi mu ma'aikata da ɗaukar su, joint project muka haɗa da mu da jiha muka yi wannan abu. Yanzu haka aikin su na 1.9 billion na noman rani da za a ba mutane famfuna da taki da wannan, shi ma shekaran jiya ne masu approving kuɗin su je su gudanar da ayyukansu. Sannan kuma from time to time suna gama aiki zan ce musu su kawo aikin da duk suke so, mu ba su approval, mu ba su releases na kuɗin su, su je su yi. Yanzu haka abin da ya sa ba mu fara yin park ba, wanda za mu zauna bayan an dawo Abuja, kowace local government ta san abin da gare ta da abin da aka bata da kuma abin da aka kashe na albashi. Babban illar da muke samu shine yawancin kuɗaɗen mu duk suna zurarewa ne wajen biyan albashi da fensho da gratuity. Sannan kuma ga ɗimbin bashin su, yanzu kamar su ƙananan hukumomi suna da bashin na fensho na wajen 15 billion. A nan state muna da na wajen 12 point something billion. Wannan watan ne, wannan watan da ya wuce ne na ba da umarnin cewa a biya na 2019. Haka za mu riƙa biya a hankali a hankali har mu ga yadda za mu fita cikin wannan yanayi. Da kuma yanzu dokar da aka sa mu hannu ta pension reform a jihar Katsina, wanda za ta fara ɗaukar, za ta fara aiki kila sabuwar shekarar nan in Allah ya yarda. To wa'annan abubuwan su za su taimake mu mu ga cewa mun ƙoƙari mun rage. Sannan mun kai dokar tattara haraji ta jiha domin ganin cewa mun gyara ta yadda za mu haɓaka haraji. Gurinmu shine ya kasance za mu iya tara harajin da kila ko ba komi za mu iya biyan albashi na ma'aikata a kowane wata, ba sai mun jira Abuja ta zo ba. Amma ƙuduri ne mai wahala, don yanzu abin da muke samu za ka ga ƙasa da 1 biliyan ne a wata. Kuma abin nan ne, juye ba na ƙwaryata ne. Yawanci duk abin da ake samu kuɗaɗen nan daga jiha suke hitowa, PAYE ne da kuɗin 'yan kwangila da ake cirewa, some taxes. So za ka ga ba wai physical haraji da ake ansa wurin mutane ba ne. So dole sai mun inganta. Yanzu nan a sati sai dubban motoci su fita da kayan hatsi da waye, amma ba mai ansa wani abu wurinsu. Ba ka sai dai a tare su in za su shiga jihohin kudu su babba da abin da ya kamata. So idan muka yi tsari mai kyau, muka gyara dokai, in kuɗin harajin mu ya shiga. Kuma babban abin da ke da muhimmanci, mutane su yi building confidence in the government, ya zama na ce su yadda su ga cewa abin da ake yi da kuɗaɗensu, kuma suna ganin abin da ake yi da kuɗaɗensu, jikinsu na gaya masu, fuskokinsu na gaya masu, sannan abubuwan da suke gudanarwa yana faruwa. Domin idan ba a yi haka ba, sai dole masu gwamnati sun yi building trust a kan mutane. Abubuwan suna da yawa, Malam Umar, a cikin hidiman nan. Sai ka shiga abin da na lura na zanna mai ganin kokowa, kana zanna zai kai ta ce ai gwamna kaza ya shugaban kasa ya je kaza. Ba haka ba ne. Sai ka zo ka ga matsalolin da ke wurin, tarnaƙoƙin da ke wurin, sai kai ta ƙoƙari kana kwance tarnaƙin nan, a ƙulla ma wannan, in ka warware wancan, can su ƙullo wancan, kuma ba jin daɗi. Wata sa'a ma hawa da kai ka naɗa su, za ka ga kowa wani yawancin mutane gurin su su yi arziki, ya za su yi a samu kuɗi kawai. Babban abin da ya dami mutane ba wai ya za a yi mutane su shiga gaba ba, a'a, ya za a yi su samu kuɗi. Shi ma wanda can ya maka wahala ko ya bi ka kamfen, shi ma ya zai ya samu kuɗi yake. In ba a yi wannan ba, to duka abin ya lalace. Centered to ina za a samu kuɗi, me za a yi da kuɗi. Duk in ka zo wai kana bin a hankali, sai ka ji ana ta zagin ka, ya hana mu ci gaba, ya hana mu, ɗan baƙin ciki ne.
Ka ce ka yarda da tsari irin na Marigayi Umaru Yar'Adua, wanda kai ma ka aiki akan wannan tsarin na cewa in aka ba ƙananan hukumomi kuɗaɗe a sa ido a tabbatar an yi ayyukan nan. Kawo yanzu akwai waɗansu ƙananan hukumomi da kai baiwa kuɗi ka sa ido kuma ka ga an yi wani abu da ba daidai ba, kuma wani mataki ka ɗauka akan ire-iren su?
Ai gaskiya tsakani da Allah da gaske muke yi, kuma kowa ya fahimci da gaske muke. Duk dai rahoton da na samu yanzu, ban samu rahoton mun ba wani kuɗi ya ƙi ba, don wallahi in ya ƙi, billahi ba inda za a kore shi za mu. Issue ɗin shine dole sai an yi abin da ya dace, tunda ai abin nan is very simple. Duk abin nan mai sauƙi ne. Kai mutane suke ja ma kansu matsala. To ai ko wani abu za ka samu ma kake kwakwa ka samu, ka same shi cikin mutunci ba, ka yi abin da ya dace. Ai mutane ba mahaukata ba ne.
Akwai wani sai ma bayan ka bar mulkin in kai mai wani abin arziki zai zo ya same ka ya ce maka, ni ko ka taɓa min abin arziki na kaza, da Allah ga wannan an sai ma 'ya'ya mu abinci ko an sai hatsi ko an yi kaza. Ai ka samu abin cikin mutunci. Amma in ka bashi ka tsare shi ka ce zo zauna, nawa za ka bani? To da ya baka kuma baka da ikon ka diba shi, domin in ka diba shi duk irin aikin da ya dole ka anshe shi haka nan, ko ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi. Amma ka san baka bani kuɗin ka ba. In ka kai wannan abin, wallahi zan gaya maka baka yi ba, kuma dole ka bari, ko ka gyara ko in kibiya ko in ɗaure ka. Wannan abubuwan are very simple. To akwai yadda za ka samu abu ma cikin mutunci, amma mutane su je sai sun karya mutuncinsu kuma a yi abun ba daraja. Kuma wa'annan abubuwan they are very simple. Yanzu ni shekara ta 54. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu au sittina au saba'una shekarun musulmai ba, amma wasu na yi kaɗan su wuce, mafi yawa ma ba su kaiwa. Kana shekara 54, saura 16 ko in 70 zan yi, saura 16 in mutu. In 60 ɗin ce, saura 6. So you can imagine in duk ka tara kuɗin nan ka ajiye su, me za ka yi da su? Su kuɗi ma suna da abin da ake iya yi da su. In ba haka ba sai su zama labari, sai dai su kai kallo ko kuma ka kashe ba jin daɗi, don duk abin da zai baka jin daɗin kullum ƙara zaizayewa yake. Haka ga mutane sun ruɗe wajen sai sun samu kuɗi kuma ko ta wace hanya. Wani kisa zai yi, wasu shi yasa wasu bandits suna can suna wahala daji don su samu kuɗi. Ba su ma iya hitowa garin, suna cikin masifa. Komi sai dai a sace a kai masu don dai a samu kuɗi. Wani nan ya zo kullum dubara yake cikin ofis, ta ina wannan zan rage kaza, zan yi kaza, da kullum hankalin tunanin da yake. Amma ka bari duk abin da Allah zai baka, idan ka ga hukuncin Allah akan mutum shine zai baka duk abin da zaka nema, ba is not about money.
Amma dai wannan abun ko wannan matakan tilan ne su kawo maka baƙin jini da matsin lamba daga waɗansu mutane wanda za su kyamace ka, tun da ƙasar an ɗora ta akan irin wannan turba na cewar ka yi abu domin ka samu kaza. Ya kake bultsewa ko kaucewa irin wannan ƙalubalen daga wurin mutane ko matsin lamba?
To ai shi wanda ake ma abun, ai mutane fa wayewa suke kullun da kullun, rana ƙara wayewa muke, kullun hankali da tunanin mutane ƙara shiga yake jiki. Ai shi talakan da ake, ai ba kaina nake karewa ba. In kaina nake karewa, ‘ya'yana zan kare ko ‘yan uwana, amma talaka nake son in kare mutuncin shi, kuma shi ke yin zaɓe. Kuma talakan na yayi demonstrating, ya nuna Buhari ya zama shugaban ƙasa, ai talaka ne.
Ya nuna.
Ni na zama gwamnan jihar Katsina, ai talaka ne. Tunda ai ni ba a sa ran ma zan ci zaɓe, ca suke wai ba su ma ɗauke ni serious. Gani suke kamar ma ban iya cin zaɓen, wai ake haka suke ci. To amma da mai badawa ya ba da sai na zama, kuma da za a yi zaɓe na na gwamna sai talakan ya fito, ƙuri'unmu dublin suka mai. Zaɓen shugaban ƙasa 482, 486 haka PDP da APC ta samu a jihar Katsina. Zaɓen gwamna 859 na samu, PDP ta yi maintaining ƙuri'unta 482 ko da shida ne. So kusan double. Amma wani ba a sa rai ci ake faɗuwa zai ina ba ya tare da mutane ba a kaza, wani bai san shi, wani na san shi. To amma Allah in yana yi ya ce a yi abu, Allah shi ke yi. So shi mulki na Allah ne, mutane ba tara kuɗi ke sa a yi mulki. Ita daraja Allah ke haifar da ita. Inda mu Katsina muna da tarihi kala-kala. Muna da tarihin marigayi Umaru Musa Yar'adua. Bai cikin mutanen da ake sa ran za su zama shugaban ƙasa a cikin gwamnonin wannan lokaci. Bai da kuɗin da zai nemi shugaban ƙasa. Da ma aka ce mai ya zo ya tsaya shugaba, yadda ya ce a bashi ya shara, yadda ya kwana biyu sannan ya koma ya yarda ko bai yarda. A dibi Janar Buhari, shi ma bai da kuɗi, jama'a suka kawo duk suka zama abin da suka zama. Gani ni duk da Allah ya bani gwamnan Katsina, ga halin da nake ciki. To don haka abun nan Allah ne. Don haka ka tsaya ka yi abu tsakaninka da Allah, Allah nan ba zai barka ba, zai taimake ka.
To a ƙarshe, me kake fatar al'ummar Katsina su yi maka domin ka ƙara jajircewa akan wannan tafarki da kake ganin shine daidai na riƙon amanarsu?
Abin da nake roƙo ga mutanen jihar Katsina abu biyu ne: addu'a da haƙuri. Matakan da muke ɗauka ba za su yi ma wasu daɗi ba, amma wallahi ba muna yi ba ne ba don mu musguna ma wani mutum. Muna yi ne don ƙasar ta gyaru. Kuma kar wani ya ɗauka cewa ni ina yin wani mataki a jihar Katsina domin shi. Wallahi ban yi, domin ban taɓa ɗaukar cewa ɗan adam na iya sawa a yi kaza ba ko ya hana. Amma duk abin da nake ɗauka.
Nake ɗauka, ina ɗaukar shi tsakanina da Allah, ganin cewa shi ne zai taimaki talaka. Amma a matsayina na mutum ina iya kuskure. Akwai abin da zan iya gani shi ne daidai ga al'umma, ya kasance ba shi ne zai zama a daidai ga al'umma. Wannan kuma ƙarhi ne na Allah. Amma ni dai iya tunanina da tunanin waɗanda nake shawara da su, gani muke yi mun kawo wannan abun ne domin ya inganta rayuwar mutane. Kuma ni policies ɗin gwamnati na, ina kallon wanda bai da ƙarhi, domin ni bani da ƙarhi, Allah ya nuna ƙarhin shi a kaina. So ni ma kullum wanda nake tunani wanda bai da ƙarhi, domin shi ma ya samu damar da kowane mutum zai iya samu, kuma ko ɗanwa zai iya samu ya zama abin da zai zama. In ƙarhi ne ko kokowa ake, ba zan iya zama gwamna ba, wasu za su kada ni.
To madalla, ina ganin saboda ƙarancin lokaci, masu kallo sauran mu, a nan za mu dasa aya a wannan shiri na musamman da muka yi da gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadinsa da sauran abokan aiki da suka taimaka shi ne zo gare ku, Umar Faruk Musa ke muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai kuma wani jiko idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.
Mugu bayan gwagware.
Katsinawa dukanmu.
Ya zamo.